A cikin kwanaki 2 ne al'amuran rikici tsakanin Iran da Amurka ya sauya sabon salo, inda gabaki ɗaya aka ɗauki matakin hare-haren da ake kai wa juna ya koma zuwa sansanin soji da kuma abubuwan da aka bayyana a matsayin radar wanda suke gane hari a lokacin da aka kaddamar da shi. Dakarun rundunonin sojin ƙasar Amurka sun himmatu gurin ɗaukan matakin soji a guraren da aka ayyana akan cibiyoyin sansanonin sojin ruwa na ƙasar Iran da kuma guraren da ake gyagyaran kayayyaki, musamman jiragen ruwa wanda ƙasar Iran take aiki da su, da wayannan ƙananan jiragen da ƙasar Iran ke amfani da su, ma'ana speedboat. Yayin da a ɓangare guda ƙasar Iran ta ayyana cewa ta samu wata gagarumar nasara, inda ta bayyana cewa ta shammaci ƙasar Amurka, inda ta ƙaddamar da wani matakin soji a wani babban sansani inda ƙasar Amurka ke ajiyar manya-manyan makamanta, inda zuwa yanzu suka bayyana cewa sun babbake wannan sansani baki ɗaya, wanda adadin makaman da suke gurin nan makamai ne masu ɗimbin yawa. Wani babban al'amari wanda ya ja hankalin al'ummar duniya, musamman kafofin watsa labarai, shine wani salo wanda aka dakarun na IRGC sun yi amfani da shi, musamman a lokacin matakin sojinsu na baya-bayan nan, inda aka ga wani missiles, ma'ana wani makami mai linzami wanda ƙasar ta yi amfani da shi a wani sansani na ƙasar Amurka, wanda ayyana cewa nan ne gurin da ya kasance ƙasar Amurka take ajiye makaman take amfani da su gurin ɗaukan matakin soji na hare-hare akan ƙasar Iran. A sakamakon samun rahotannin tashe-tashen hankula wanda suka gudana, wanda shugaban ƙasar Amurka bayyana cewa a halin yanzu ya yi nasara, inda ya bayyana cewa ya raunata dukkanin ƙarfin ƙasar Iran tare da furda sanarwar dukkanin jiragen kasuwanci da ke yunkurin wucewa ta mashigar Hormuz, a halin yanzu mashigar tana hannun ƙasar Amurka 100%. Sannan Trump ya umarni dukkanin jiragen da suke wannan guri akan za su iya wucewa. Zuwa yanzu da jirage sun amsa wannan huɗuba ta shugaban ƙasar Amurka Trump, inda aka bayyana cewa waɗansu jirage guda biyu ƙari da wanda ƙasar Iran ta fasa a baya sun ƙara nufar wannan guri, ciki kuwa har da jirgin da yake da alaƙa da ƙasar Tarayyar Turai. A cikin wani martani da ƙasar ta aike wa ƙasar Amurka cewa har zuwa yanzu mashigar ruwan Hormuz tana ƙarƙashin kulawar tsaronta, wanda a halin yanzu ma a cikin gidan ƙasar Iran fa an fara aiwatar da doka ta zaman majalisa akan yadda za a gabatar da cikakken kulawa akan mashigar ruwan nan ta Hormuz, ma'ana abin da ya kamata a dinga caji da kuma abubuwan da ya kamata a gabata a wannan guri na tsaro. A halin yanzu dai yunwar shugaban Amurka Trump ta fito fili, inda ya bayyana babban buƙatar cewa shine ƙwace iko da mashigar ruwan Hormuz domin fara karɓar haraji a hannun mutane na ƙasashe na hucewa. Yayin da ɓangaren ta Iran ta bayyana cewa wannan al'amari ba zai taɓa kasancewa, domin ƙarya Amurka ta sha ƙarya, ƙasar Iran ce kaɗai ke da cikakken ikon ba da damar hucewa ga jirage, babu wani jirgi da zai wuce ta wannan guri. Sai da tun a jiya an jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa a halin yanzu wannan kullewa wadda ƙasar Amurka ta yi wa gaban mashigar ruwan tekun Hormuz, wannan kullewa fa ta dawo. Wajibi ne jiragen ruwa masu wucewa su fara biyan ƙasar Amurka harajin wucewa matuƙar hankula suka fara kwanciya. Abin da ya jira a gani shine a halin yanzu me zai biyo baya, domin mahukunta a ƙasar Iran sun bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, sannan suna shirye domin kare iyakokin ruwa da kuma ƙasarsu daga dukkanin wata barazana.